Hukumar FDA da ke ƙasar Amurka ta sahalewa kamfanin Neuralink, wato ɗaya daga kamfanin da shugaban Twitter wato Elon Musk ke jagoranci, cewa a yanzu haka za su iya gwada na'urarsu wanda ake amfani da ita wajen cusawa a ƙwaƙwalwar mutum domin ta yi aiki na fasaha. Wannan na'ura za ta taimaka ne wajen haɗa tunanin ɗan adam da kuma na na'ura mai ƙwaƙwalwa waje ɗaya, ta yadda mutum zai iya kiran waya, sannan kuma zai iya browsing wato na intanet duk daga cikin ƙwaƙwalwarsa tare da amfani da ita na'urar wanda take ba ta fi girman memory card ba. Idan har wannan shirin ya samu nasara, akwai yiwuwar cewa na'urar nan za ta taimaka wajen warkar da masu matsalolin da suka haɗa da yawan tunani, cutar teɓa, tare da wasu ƙarin alfanu da za a samu, ta yadda yi mutane da ba za su buƙaci su yi amfani da ita wannan na'urar, ta yadda ba sa buƙatar idan za su yi waya ko za su yi browsing na intanet sai sun danna waya. A'a, komai za su yi.